Da fatan ka yi min zane na.
Ina na goge hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi?
Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Zan tsaya ina kallon ki ne?
Aikin banza, aikin wofi. A haka zaka ƙare, ba za ka taɓa ci gaba ba.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
To idan ka ƙara kiran wannan namba sai na ci maka mutunci, banza shashasha ba gidaje.
Matan nan bar kanta ta bada namba ta ce in ka zo ka kira ta.
Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyar.
Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci.
Kai? To wallahi ba zan ƙyale shi ba, mama ba ni wayar.
To me zaki masa?
Igiyar So labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar So.
Ko da wannan yarinya ta ƙara kiranka, da Allah ka daga.
Wallahi sai na daga.
To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layi sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai, jaki.
To Allah sa dai mama ta aure bace.
To sai me? Me zai faru?
Hakan yana nuna kin ƙara kiransa kenan ko?
A'a, ba nan masa bace.
Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta.
Wallahi baba, yarinyar nan za ta raina ni.
To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi?
Igiyar So labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take ƙoƙarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar So, Igiyar So.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane.
Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce.
Igiyar So a wannan tasha tamu ta Arhouse Film Production a YouTube channel ɗinmu za mu riƙa kawo muku wannan shiri misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Litinin. Igiyar So, mashirin shirin da kuma ba da umarni shine Nura Mustapha Waye, darakta daraktoci.
Takori ga Latifa nan. Kuma kamar inda na gaya miki, sharaɗi na guda ɗaya. Ki riƙe ta bisa amana, tamkar ke kika haife ta.
Ba damuwa.
Duk duniya ba ita kaɗai Allah i bani dai a yanzu.
Insha Allahu rabbi, in Allah ya yarda, yayi zan riƙe Latifa amana kamar ni na haife ta. Shi ma kuma Latifa ki riƙe amana ta, sai mu tsauna lafiya.
To Allah ya taya ki riƙe. Latifa, ga ta nan. Kin sani wannan uwa ce a gare ki, ko ba raina ita mai riƙe ki ce. Ki bi ta sau da ƙafa. Ki bi ta duk abin da ta umarce ki, kar ki saba in dai bai saba wa Allah da shari'a addini ba. Ubangiji Allah ya sauke ku lafiya. Allah ya kaddara saduwar mu. Allah ya yi albarka.
Sai mun zagayo.
Allah ya yi albarka. Allah ya yi albarka.
Sai mun zagayo. Amma na ce gara ki zo don mu zauna mai maganan nan.
Wannan abin hajiya.
To ya za a yi, ba wani abu ai. Ba wannan abin da yi wa kai ne.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
To ai ba wani abu ba ne wannan, yi wa kai ne. Kin ga aka haka sai ki ga an yi dakan daka shi kan daka tankaɗin bakin gado, ba wani abu a ciki. Insha Allah.
Amma ku hajiya, ina ganin ku yaron nan zai yarda da wannan lamari.
A ba komai, yanzu ana shi yadda. Ita da shi fa da a gidan da suke, ni kuma ina tsake ni ce mijin. Komai sai ya kan kama yadda nake so in Allah ya yarda.
To hajiya. Allah ya tabbatar da alkhairi.
To amin ya Masha Allah, na gode.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Na gode. To shikenan. Ina so ki saki jikinki domin nan ma kamar gidanku yake.
To hajiya.
Kina ji ko? Ina fatan kuma kin san makasudin zuwanki gidan nan.
Na sani hajiya.
Za kuma ki saki jikinki ki duk abin da ya dace ki. Yanzu dai wannan ya rage naki. Ki tsaya ki mai da hankali mu samu biyan buƙatar mu, komai insha Allah kuma zai ci gaba da daidaita.
Insha Allah zan yi dukkanin abin da ya kamata in yi.
Good luck.
Thank you.
Ga ta dai simi simi kamar za ta yi abin arziki. Ba gidan girma dai ta yi mai Allah ya sake ansa sunan pretty ɗin nan, ga kidan dai fes da ke yanzu. Ban san gobe ba.
To me yasa zaki ce haka?
Saboda yawancin ku maza ba ku da tabbas.
Fa wannan dai kawai kina faɗa ne ai.
Ki dai sake tunani.
Kenan zan duba yiwuwar haka insha Allah.
Ni zan tafi.
To, bari in je da kai.
Ina jinki, kin sa ni a gaba sai kuka ke, me faru?
Gaskiya ni Hajiya ba zan auri wanda ya kasa sani ina ƙaunarsa ba. Kwata-kwata baya so na.
To ke da wannan shine damuwar ki, zaki sani a gaba kina ta wannan kuka? To kin ga kwantar da hankalinki. Ba dai Habib ba ne? Ba dai Habib ba ne? To ni ne miki alƙawarin sai kin aure Habib. Ni ɗin nan sai na tsaya akan maganar nan, sai an yi auren nan, kuma sai ya soki, kuma duk duniyar nan Habib ba shi da matar da ta wuce ki.
Allah Hajiya.
Da gaske nake miki. Ke ma kina da matsala ne. Kwana biyu duk kwalle ki tayi kaɗan. Amma ina shi, ina wannan, ina wani kike Habib. Waye shi? A minti nawa zaki gama siya zuciyarsa?
Jiya fodan ne ya ƙare.
Za a siye miki. Haba ko kefa. Amma haka kawai ki tsaya kina tona sharar kuka akan wannan yaron? Me aka yi aka yi shi?
Ina son shi ne.
Ah, kuma da kika ce kin fasa auren? Ina tambaye ki Latifa, ki gaya min me tsakaninki da Habib?
Wallahi Hajiya ba abin da yake tsakaninmu da shi.
Kin tabbata?
Allah.
To yanzu tun da na yi na yi da ke ki gaya min gaskiya, kin ki ki gaya min gaskiya. Duk ranar da dubinki ta cika na gane wani abu, to ranar sai kin gane kuskuren ki a cikin gidan nan. Kina ji na? Kina ji na? Na gaya miki. Me shegen taurin kai yarinya da bata jin magana.
Wai me yasa ne dan Allah Habib baka ƙaunar Anisa kwata kwata? Me taimaka ita ko wannan yarinya kai wannan mugun tsananta ta?
No, wallahi ba komai, kawai ni bana son tana shiga.
Dala ba ka saurara mun. Me ne laifinta? Menene rashin shiga baka son ta shiga harkarka? To bari in gaya maka wani abu. Da ni da dan uwanka mun gama yanke hukunci, yarinyar na ita zaka aura.
Aure kuma, Hajiya?
Kware kuwa.
A Hajiya, ni wallahi yarinyar nan ko yarinyar da ba ta ganin mutuncin mutane.
Dala ba ka saurara ma, ina ma magana kana maida mun. To ko kana so ko baka so sai ka auri yarinyar nan Anisa. Ko yau za a daura muku aure kai da ita, gobe ka sha guba ka mutu. Can ta matse maka, aure sai an yi shi babu fashi, matsawar ina numfashi.
A Hajiya, dan Allah dan Allah, in ma wasa kike, ki haƙuri Hajiya.
Ya haka?
Hajiya, dan Allah, magana nan da gaske kike, haƙuri. Wallahi kwata kwata ni ba ta burge na ci.
Ka saurara mun. In na ƙara jin zancen bana ƙaunarta a cikin bakinka sai ranka ya ɓaci. Ya zaka ringa gama wannan yarinyar nan baka san ina da alaƙa da ita ba ne, baka san 'yar uwata bace? Kana kallo na kana gama wannan maganganun? Saboda kai baka da kunya? To bari in gaya maka kaji. Aure dolan ka ko ka so ko ka ki sai an yi shi.
To amma Hajiya, mutum baya son bana son ta a cikin zuciyata, auren nan ko an yi shi fa bai zama lalle a samu abin da ake so.
Mu muna son ta a cikin tamu zuciyoyi. Kuma dolan ka a samu abin da ake so. Eh. Za ka gaya mu wani bai zama lalle kai da ba za ta taimaka maka a haɗa zuri'a mai kyau. Zancen banza. Simi simi da shi sai ka ce wani na Allah.
Ki ɗauki wannan a matsayin jarabta. Dama haka rayuwa take. Kin ji?
Na shiga uku. Mun san mene wa Hajiya ba. Kwata-kwata ba ta son tarayya ta da kai.
Allah sarki. Ba komai, baki mata laifin komai ba, kawai son zuciyarta ne.
To ni wannan wace irin rayuwa ce? Lallai sai Hajiya ta raba ni da kai kenan. To wannan wace irin rayuwa ce? So take lallai sai ta raba ni da kai.
In Allah ya yarda ba abin da zai raba mu da ke. Kin ji? Ki haƙuri. Komai ba ina tare da ke.
Kun ji kunya. Maciya amana kawai. Allah ya tona muku asiri. Ke da ma na fahimce ki, ke ke sai yana mun wulakanci a cikin gidan nan ko?
Haba Anisa. Ah, haba Anisa, me yasa kike kina gaya mata irin wannan maganganun ne?
Banza mana. Wulakantacciya mara asali kawai.
Ba ki da hankali?
Kamare ni akan wannan jakar?
Na mare ki. Idan kika kuskura kika ƙara faɗar kalamai irin haka, sai na yi ƙasa ƙasa da ke a gidan nan.
Wallahi sai Hajiya ta ji wannan.
Ki gaya mata.
Me yasa ka mare ta?
Ba ki ji irin kalaman da take gaya miki ba ne?
A'a, ni da ka sani da baka buge ta ba.
Ba na sani ban buge ta ba.
Ka shiga uku.
Ni za ka mai yar iska? A kan me za ka mare ta saboda wata? Saboda me? Dan me?
Yanzu Hajiya, akan wannan yarinyar shine zaki mare ni?
Kwarai da gaske na mare ka, kuma yanzu da ma fara maranka a cikin gidan nan.
Hajiya, don Allah dan
Imin shiru. Tsohuwar munafuka, ai kike kika assasa wannan bala'in a cikin gidan nan. Kuma bari in gaya miki wani abu. Daga yau, daga yanzu ki tattare na ki ba min gidan nan tunda dai ba gidan ubanki ba ne. Kina ji na?
Hajiya, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Kuma kar ki manta da sharaɗin da kika ɗauka kafin ki raba ni daga gidan iyayena.
Takori, zan ƙara lalata miki sharaɗina don ki riƙe.
Da daga nan.
Yarinyar nan ki riƙe ta tsakani da Allah kamar ke kika haife ta.
Ba damuwa.
Kin ga ita kaɗai dai Allah i bani a yanzu. Don Allah ki riƙe zumunci, ki riƙe ta tsakani da Allah kamar yadda kika nema.
Ba damuwa yaya, insha Allahu rabbi zan riƙe Latifa amana kamar ni na aife ta. Ke ma kuma Latifa ki riƙe amana ta. To, ke dai kika sani. Ke ma kin karya min na sharuɗan a cikin gidan nan, saboda haka na gaya miki ki tattara ki bar gidan nan tunda dai ba gidan ubanki ba ne. Ki ɓace min da gani.
Hajiya, da Allah ki haƙuri.
Oh, ba za ki tafi ba? Ba za ki tafi ba? Oh, za ka rama mata ne? A'a, can ke za ka rama mata ne? Sai in ce ma bismillah mu buɗa ni da kai. Mara kunya fitsararre. Ko akwai wani magana ne?
Ah.
Ɗan renin wayo. Ke kuma da Allah gafara can. Kin tsaya ba abin da yake sai wani hi hi ke da aka mara. Ke za ki ce ba mace ba?
Ta ƙwace miki saurayi, ke kin kasa komai.
Ana zo maki.
Da ki ba guri, ke ma zina kan huce a kanki.
Wannan wani irin wulaƙanci ne? Gidanki ne nan za ki kori yarinya?
Au, gori ma za ka min na gida?
Na yi miki gorin. Gidan da ki ne? Ko kuma akwai wani abu naki a cikin gidan? Ba na son wulaƙanci ba. Me yarinya ta miki da har za ki kore ta? Wannan wani irin rainin wayo ne?
A'a, kawai saboda wannan kawai za ka fita take da bala'i da masifa, kawai za ka riƙe da faɗa ne haka.
To me kai miki? Gaya mun mana, gaya mun. Da rabon gorin kunya, gaya mun me ta miki? A kan me?
Kai ka daina irin wannan dan Allah. Ita ta jawo abin da ya sa na kore ta, shi yasa ba za ka tsaya gaban ni ba, kawai ka riƙe da masifa ni kaɗai.
Saboda ba ke kika haife ta ko? To ɗan kowa ne ba ga miki. Kuma duk abin da kike ta gudu kike ta wannan aure ne ko? Insha Allah kina raye za ki ga ya tabbata. Dan aiki gama ya riga ya gama. Duk abin da kike yi wani tunani ki ma daina, ki daina shi.
Kamar yaya? Ban fahimce ka ba, kamar yaya?
Ban taɓa hana abin da ƙanina yake so ba, wallahi ko menene shi, duk tsadarsa sai na mallaka masa shi, kuma in Allah ya yarda zan shiga gaba sai wannan abin ya tabbata. Kuma kina raye za a yi, kuma sai kin participating. Ni za a yi zancen banza zancen wofi. Mahaifin kina nan?
Alhaji, ya hanya?
Wala alhamdulillah.
An zo lafiya, ya mutan gida?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, sani da zuwa.
Allah ya sa mu dace.
Allahumma.
Allah kuma ya ƙara lafiya.
Amin, amin.
Sannu fa.
Yawwa, sani da zuwa.
Wato baban Latifa, duk dai abin da yake tafa da ni ka sani. Sai dai roƙona, Ubangiji Allah ya sa ka karɓi buƙatar nan tamu ka biya mana ita.
Alhamdulillah Alhaji, na ji bayananka. Kuma na yi murna, ba zan ƙi duk abin da ka ce ba. Domin duk wanda ya zo ya ce yana son naka, to mai ƙaunar ka ne.
Wannan gaskiya ne.
To Ubangiji Allah isa albarka.
Allahumma amin.
Ya sa da mu kuma za a yi.
Amin.
Kuma duk abubuwan da suka faru a yi shi kamar bai faru ba.
Insha Allah.
Saboda idan aka daka ta zuciya da shi ɗan, zumunci sai ya lalace.
Wallahi, wallahi baban Latifa.
Babu komai.
Wallahi.
Komai. Ta kori bata kyauta ba da abin da ta yi. To amma idan aka ce za a bi ta zuciya da shi ɗan, sai zumunci ya ɓaci.
Wannan gaskiya ne.
To na ɗauki wannan abin a matsayin ƙaddara, wata jarabta da Ubangiji ya kawo mana a cikin danginmu, ya wuce.
Gaskiya ne.
Abin da ka zo kuma da shi akan maganar Latifa da Habib, na amince.
Alhamdulillah.
Allah ya tabbatar mana da alheri.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri. Wato duk inda zumunci yake ba a so ya yanke.
Gaskiya ne.
Kuma da abu ya faru A bari na gaba ya ji, sai ga an zo an warware wannan matsalar. Wallahi baka ji yadda na ji ɗaci a raina da na zo na tarar bata gidan nan ba. Na saba in na shigo gidan nan in ganta yadda ka san gidan mahaifinta. Wallahi.
To ai mahaifinta ne kai mana, Alhaji.
To.
Matar ka fa kanwa ce a gari.
Allah sarki, Allah sarki.
Kaga ko babu raina in dai da zumuncin ku masu riƙe ta ne.
Sosai.
To Alhaji, ina maka albashir. Da abin da ka zartar akan Latifa, wallahi na amince.
Allah ya saka da alheri.
Ba na buƙatar wani abu da zaka ci abu, ni dai na baka wuƙa da nama, kai abin da kake so.
Allah ya saka da alheri.
Eh, kuma ka gaya ta kori abin da ya faru, kar ta ce za ta ji kunya ta zo mu haɗa ido.
Allah ya saka da alheri.
Ni ɗan uwanta ne.
Allah sarki.
Ya wuce.
Allah sarki.
Eh, wannan tsakanin su ne da ƴarta, ni ma tsakanina da ita.
Allah ya biya bukatu.
Amin.
Allah ya biya bukatu baban Latifa. Allah ya biya bukatu baban Latifa.
Amin. Amin ya Habibu. To alhamdulillah.
Alhamdulillah yana nan. Eh. To ke ja'ira. Ai da na zo da sai ki abin ya faru. Ko gidan mako sannu fa malam.
Yawwa.
Sannu sannu, Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin.
Ya farka. Na ce da abin ya faru ai bai kamata ki taho ba, sai ki shiga koda makota ne. Idan kika ga na dawo sai ki zo ki gaya min.
Haka ne, da yake lokacin Abba bana hayyaci na ne shi yasa na.
To babu komai. Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Allah ya muku albarka. A daina biye wa zuciya dai. Duk abin da ya faru sai a gaya wa na gaba. A ce gashi gashi gashi.